أعوذ بالله من الشيطان.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan a nan gadon kaya a cikin garin Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 27 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan 12 miladiya ta 2014, a wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 31 na tafsirin wannan sura da za mu tashi a kan aya ta 42, wala talbisul haqqa bil batili wa taktubul haqqa.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Allah ta'ala ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, kuma kada ku gauraya gaskiya da ƙarya, wa taktumul haqqa, kuma ku ɓoye gaskiyar, wa antum ta'lamun, alhalin kuna sane. Wannan aya Ubangiji ta'ala yana magana da Yahudawa, kamar yadda aka sani siyakin ayoyin, kamar yadda muka faɗa tun a farko. Ubangiji ta'ala yana magana da Yahudawa, yana kiransu zuwa ga imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da Allah ta'ala ya aiko shi don ya zamo annabin ƙarshe, wanda tuni sun sha karanta al'amarin da ya shafi zuwansa, bal sun kasance ma suna gaya wa Larabawa waɗanda suke mushrikai cewa Allah ta'ala zai aiko wani annabi, zai aiko wani manzo wanda zai zo da irin abin da Annabi Musa alaihi salam ya zo da shi, za kuma mu yi imani da shi, kuma mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da shi, mu yaƙe ku, mu murƙushe ku. Wato wannan magana ce da Yahudawa suka jima suna gaya wa Larabawa irin ta lokacin da wata magana ta taso tsakaninsu da Larabawa. Saboda haka sun san da maganar zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To amma bayan bayyanar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya kuma bayyana ba a cikin wato ƙabila ko jinsi na Yahudawa ba, sai ya zama na sun shiga hassada, sun kuma shiga ƙoƙarin yadda za su ɓoye wannan gaskiyar da da suke faɗawa Larabawa ita. Shi ne Allah ta'ala ya ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kada ku gaure Ƙarya da gaskiya, ku cakuɗa ƙarya da gaskiya, ko kada ku cakuɗa gaskiya da ƙarya. Wa taktumul haqqa, kuma ku ɓoye ita gaskiyar, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sani. Wato kada ku gauraye ƙarya da gaskiya, ta yadda gauraye ƙarya da gaskiya za ta sanya wanda bai san gaskiyar ba ya kasa tantance menene gaskiya, menene ƙarya. Don wataƙila za ka ce to ai an faɗi gaskiyar kuma an faɗi ƙarya, saboda haka babu wani abu da aka ɓoye a nan. Kasancewar sun haɗa ƙarya da gaskiya, wanda daidai yake da su ɓoye gaskiyar, tunda ba za ka iya tantance wace ce ƙaryar ba, wace ce gaskiyar, ina gaskiyar take, ina ƙaryar take. Kaga gaskiyar ta ɓoye a cikin rububin ƙarerai, saboda haka daidai yake da su ɓoye gaskiyar gaba ɗaya ma ba su faɗe ta ba. Abu Aliya, ɗaya daga cikin malamai magabata, tafsirin wannan aya yake cewa Allah ta'ala yana hana su su gaure ƙarya da gaskiya da ƙarya, yana umartar su da su yi nasiha ga bayan Allah daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Haka nan Sa'id ibn Jubair da Rabi ibn Anas haka suka fassara ita wannan ayar da cewa wala talbisul haqqa bil batil, Allah ta'ala ya hana su gaure ƙarya da gaskiya ta yadda za su ɓoye gaskiyar a cikin rububin ƙarerai da za su faɗa. Qatada yana cewa ma'anar wala talbisul haqqa bil batil shine la talbisul yahudiyata wan nasraniyata bil islam, kada ku gaure yahudanci da kiristanci ku gauraya shi da musulunci, saboda inna dina inda Allahil islam, inna dina Allahil islam, ya ce saboda addinin Allah musulunci ne, babu wani addini a gurin Allah in ba wannan musulunci ba. Man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wanda duk zai nemi wani addini ba musulunci ba, to ba za a karɓi wannan addini daga wajensa ba, a lahira yana daga cikin taɓaɓɓu. Yace wal yahudiyyata wan nasraniyata bid'atun laysat min Allah, yahudanci da nasrananci wannan biɗa ce wacce ba daga Allah take ba. Irin wannan tafsiri an ruwaito shi daga Al-Hasan al-Basri. Saboda haka in za su karɓi musulunci su karɓe shi zalla, amma babu maganar su gaure wani abu na musulunci tare da wani abu wanda yake ba musulunci ba. Wa taktumul haqqa, wasu malamai sun fassara wa taktumul haqqa cewa ku ɓoye lamarin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga wannan al'umma, tunda kun karanta a cikin littattafanku cewa Allah ta'ala zai aiko da Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabin ƙarshe, zai zo da saƙo irin wanda annabawan da suka gabace suka zo da shi na tauhidi. Kun karanta wannan, to ka ku ɓoye. Saboda haka wa taktumul haqqa ya'ni Muhammadan sallallahu alaihi wasallama. Wannan tafsiri ya zo daga wasu ɗaiɗaiku daga cikin magabata kamar Mujahid, As-Suddi, Qatada, Ar-Rabi ibn Anas, duk sun fassara ayar wa taktumul haqqa cewa ana nufin ɓoye lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan kun karanta labarin zuwansa da bayyanarsa a cikin littattafanku da Allah ta'ala ya saukar wa annabawan da suka gabace shi. A nan za mu ga Allah ta'ala ya hana wasu abubuwa ne guda biyu, talbisul haqq bil batil da kuma kitmanul haqq. Cewa la talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa, kada ku ɓoye, kada ku ƙauraye gaskiya da ƙarya kuma ku ɓoye gaskiya. To za mu ga kamar abu biyu Allah ta'ala ya hana a lokaci guda. Ce wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa, wannan wawun din da take tsakanin jumlolin guda biyu, jumlolin talbisul haqqa da taktumul haqqa, talbisul haqqa bil batil da kuma taktumul haqqa, wannan wawun din malamai sun yi maganar ma'ana biyu dangane da ita. Ce idan wawun ce wacce ake kira a wawul jam'i ko kuma wawul sarfi kamar yadda wasu malamai suke kiranta, tana nufin haɗa tsakankanin abubuwa guda biyu. Saboda haka an hana haɗa abubuwan ne guda biyu ba ɗaya ba. In an ce wawul jam'i ce, ba wawul atfi ba, wawul jam'i ko wawul sarfi, kamar yadda za ka ce la ta'kuli samak wa tashraba laban, wa tashraba laban, wato kakka haɗa cin kifi da shan nono. Wannan malaman nahawu suna ambatar wannan jumlar sautari suka zo gurin irin wannan wawul jam'i din.
Wawul jam'i abin da yake zuwa bayan ta zai zama mansubi ne. Ce la ta'kul, la ta'kul, wannan fi'ilin majzumi, la ta'kul as-samak wa tashraba, maimakon tashrab wa tashraba, to wannan wawun din wawul jam'i ce, akwai kaddara an tsakaninta da fi'ilinta, ce wa an tashraba, wa an tashraba, wato ka hada tsakanin kifi da cin kifi da shan nono. To wasu lokaci har ma wasu sukan ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ka ci kifi ka sha nono. Sai kaga ana bugowa ana tambaya, malam ya hadisin nan da ya ce ka ci kifi ka sha nono? Hakika wannan ba hadisi ba ne, ba maganar manzo Allah bace. In ma ka ji wani ya ce manzo Allah ya ce, to ya ji ne daga bakin malaman nahawu, wanda kuma galibin su ba wai sun san hadisan manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, yan kwashe kwashe ne kawai. Saboda haka ba hadisin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba. Bal ma yadda wasu ma suke cewa in ka ci kifi ka sha nono za ka ƙara lafiya, ba ma matsala zai zama ba. Akwai wanda sun ce yana ƙara lafiya ma ka ci kifi ka ɗora nono a ka, ba matsala. To in ma akwai wata matsalar, to ba wannan jumla ce kamata ta yi bayanin ta ba, sai dai likitoci su za kamata su yi wannan bayanin, ko waɗanda suka karanci harkar ciye-ciye da shaye-shaye. Amma ba hadisi ba ne. To ana kawo misalin ta a wajen harkar larabci ne kawai. Saboda ka karanta ta a nahawu ka ɗauka kawai larabci ne, gundarin larabci ne ake koya maka. A ina ana koya maka larabci ko ba lallai duk jimlar da aka gina a cikin wannan larabcin ta zama gaskiya ba ce. Saboda ka za a iya kawo maka maganganun sa'antara su Imru'ul Qaisi, wasu manya-manyan kafirai, ba wai ana nufin abin da suka faɗa gaskiya ba ne. To wannan ita ce ake kira wawul sarf, kamar yadda malaman Kufa suke kiranta, ko wawul jam kamar yadda sauran malaman nahu suke kiranta. Ita ce wanda Allah ta'ala ya ce walamma am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, sai ya ce wa ya'lamu as-sabirin, wa ya'lama, walamma ya'lam, ya'lam na farko majzum ne, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lama. To wani wawun din ta biyu irin wannan ce wawul jam'i, wa ya'lama as-sabirin ala qira'atin nasb, qira'ar da suke karanta ta da nasbi, wa ya'lama as-sabirin aw yubiqhunna bima kasabu wa ya'fu an kathir wa ya'lama alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis. Kaga wa ya'lama aw yubiqhunna bima kasabu wa ya'fu, kaga duk waɗannan fi'ilan suna da jazmi, dukkan su majzum ne. Sannan aka kawo wawul jam'i sai aka ce wa ya'lama, wa ya'lama alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis ala qira'atin nasb. Saboda wa taktumul haqqa sai zama taktumu mansubun ne bi hadfin nuni, wa taktumul haqqa na farkon kuma majzumi ne, wala talbisu majzum ne, na biyu kuma wa taktumul haqqa. A yi haƙuri yau muna ɗan yin nahawu saboda akwai abin da za a gina a kai, ba mu cika so mu shiga wannan babin ba. Wasu malamai suka ce wannan wawun ɗin wawul atifi ce, alwawu ce al'atifa, wacce take nuna haɗa al-ma'tuf tare da al-ma'tufi alaihi, ba wawul jam'i ba ce, wawul ce al'atifa. Saboda haka kowane abu an hana shi kaɗai, ba wai sai sun haɗu biyun ba, kowane abu shi karan kansa manhiyun ne, an hana a yi shi. Wala talbisul haqqa, a bisa tafsirin farko idan ka ce wawul jam'i ce, kamar ka ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqq, duka abubuwa hada abubuwan biyu aka hana, gauraya gaskiya da ƙarya da ɓoye gaskiyar tare. Amma ka ce alwawu nan alwawu ce atifa, wawul atifi ce, an hana ka gauraya gaskiya da ƙarya, ka cakuɗa gaskiya da ƙarya, an hana wannan. Sannan kuma an hana ka ɓoye gaskiya. Kowane hanin a zaman kansa yake, kamar yadda za ka ce la takfur wa tasriq, la takfur wa tasriq, ko la takfur wa la tasriq. Wani lokaci akan maimaita adatun nafi din, la takfur wa tasriq wa tazni misali. Kowanne a karan kansa an hana shi, kakka yi kafirci, kakka yi sata, kakka yi zina. Ba wai an ce in ka haɗa ba ne kakka yi, amma a rarraba za ka iya yi. Saboda haka wannan wawul atfi ce kawai da take nuna haɗafin wani fi'ili akan wani.
Wanda kuma wannan, kamar yadda Ibn Taymiyya yake cewa, wannan shine as-sawab, wannan kauli na biyu shine sawab. Kowane abu daga cikin abubuwan nan guda biyu an hana yin sa, ba wai lalle sai sun haɗu su biyun ba ne sannan aka aikata haramun. Kowanne shi kaɗai ba a yadda ka yi shi ba, ba a yadda da talbisul haqqi bil batil ba, ba a yadda da kitmanul haqqi ba. Ba wai sai sun haɗu su biyun ba ne ya zama haramun, kowanne yana cin gashin kansa. Yace wannan shine abin da Allah ta'ala ya ce: ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Kaga wannan ayar daidai take da wannan ayar. Dan da a ce a nan wannan ayar ita ma da a ce haɗa su ɗin ake nufi, to wannan nunin ɗin ba za ta fito ba. Ya ahlul kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil, da a ce wawul jam'i ce, sai a ce wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, sai aka ce wa taktumuna al-haqqa. Fitowar wannan nunun din sai tana ce maka wannan wawu din ba wawul jam'i bace, wawun ce atifa. To wannan ayar daidai take da waccan ayar da take cikin suratu Ali Imran. Ana iya maimaita wato adatun nafi, a ce la taf'al, la takfur wa la tasriq wa la tazni. Akan maimaita amma bai zama tilas ba. Kamar ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukami, ko kuma la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratin an taradin minkum, sai ya ce wala taqtulu anfusakum. Kaga an sake maimaita adatun nafi ɗin, lala ɗin ta zo sau biyu. Wannan bayanin yayi shi a cikin littafin Sadar'u Ta'arudul Aqli wan Naql. Saboda haka an hana abubuwan kowanne karan kansa, Allah ta'ala ya hana, cewa antum ta'lamun, alhalin kuna sane. Saboda haka Allah ta'ala ya haramta mutum ya haɗa ƙarya da gaskiya, kamar yadda ya haramta mutum ya ɓoye gaskiya. Bai halatta mutum ya kawo shubuhohi a inda ba zai iya warware su ba. Yana karantar da ɗalibai, ko yana tafsiri, ko yana wa'azi, ko yana karantarwa, ya jero da wasu shubuhohi na wasu ko ba zai iya warware su ba. Wannan daidai yake da talbisul haqqi bil batil, tunda wani da zarar ka bujuro da shubhar ka tafiyarka, ko ka bujuro da shubhar kuma ka kasa warware ta, to ko ka bar masa shubhar a kwakwalwarsa kuma za ta yi ta dame shi. Wani ma daga lokacin kuma ka karkatar da shi kenan. Shi yasa duk shubhar da ka san baka da ansa a kanta, to bai halatta ka bujuro da ita ba. Ka bari sai ka tanadi ansa gamsasshiya wacce kai ma in an gaya maka ita zaka gamsu. Ba wai kowace irin ansa ba. Ta yiwu ka tanadi ansa amma kai kanka a zuciyarka baka gama gamsuwa ba, ballantana mai sauraron ka ya gamsu. Sannan ɓoye gaskiya shi ma wani abu ne da Allah ta'ala ya haramta, ba ga Yahudu ba, ga dukkan al'umma. Duk wani abin da ka sani na gaskiya, to al'aslu shine a bayyana shi. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumuna. Allah ta'ala ya ce ka tuna lokacin da muka riƙe alkawari daga waɗanda muka ba su littafi, latubayyinunnahu lin-nas, lalle ku yi wa mutane bayanin abin da muka ba ku na littafi, wala taktumuna, kar ku kuskura ku ɓoye shi. Haka nan Allah ta'ala yana cewa innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas ulaika yal'anuhumullah min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Allah ta'ala ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar wa mutane na shiriya bayan mun yi wa mutane bayanin sa a cikin littafi, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. To waɗannan su ne waɗanda Allah yake tsinewa, kuma masu tsinewa cikin mala'iku da mutanen ƙwarai suna tsine musu. Saboda haka wanda za a bashi wani abu na ilimi amma ya ɓoye shi a yayin da mutane suke buƙatar su san shi, to wannan ya shiga cikin la'anar Allah ta'ala, kuma abin da Allah ta'ala ya riƙa daga wajensa bai yi ba. Shi yasa ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man su'ila an ilmin fakatamahu, man su'ila an ilmin fakatamahu uljima bi lijamin min narin yawm al-qiyamah. Wanda duk za a yi masa tambaya dangane da ilimi ya ɓoye, to wannan za a yi masa linzamin wuta ranar gobe kiyama. Wani zai ce to In an tambaye shi kenan, in ba tambaye shi ba zai iya ɓoyewa. In ba a nema a wajensa ba to ya iya ya ɓoye kenan. A'a, neman ya iya kasancewa bilisanil hali ko bilisanil maqali ko bilisanil hali. Wani zai iya zuwa ya furta cewa yana son ya san wani abu wanda ya shafi gaskiya kuma kai ka san shi, kaga wannan ya furta bilisanil maqali. Wani kuma bilisanil hali, ka gan shi yana yin abin da ba daidai ba, yana buƙatar a karantar da shi, yana buƙatar ya sani, ba lalle ne shi ya ji buƙatuwar ba, ko ba lalle ne shi ya fahimci ba daidai yake ba. To halin da yake ciki yana nuna maka akwai buƙatar ka yi bayani, duk da bai furta cewa yana son bayanin ka ba. To anan wajibi ne ka yi masa bayani, wajibi ne ka yi masa bayani. Sai dai idan ka ji tsoron wata fitina sama da fitinar da yanzu yake ciki, wato duk abin da zai bayaninsa zai iya bayuwa zuwa ga wata fitina mafi girma daga fitinar rashin saninsa, to wannan a lokacin wajibi ne ya rufe shi, wajibi ne ya rufe shi. Shi kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa hadithun nas bima yaqilun atuhibbuna an yukadhdhaba Allahu wa rasuluhu. Ku gaya wa mutane, ko Sayyidina Ali, ku gaya wa mutane, Sayyidina Ali yake cewa ku gaya wa mutane abinda hankalinsu zai iya fahimta. Kuna so a ƙaryata Allah da manzansa? Wato yadda ka ɗauko wani abin da hankalinsu ba zai kai gare shi ba, ka shiga ƙauye kana ƙoƙarin ka karantar da su wasu abubuwa da suka shafi ibadojinsu na yau da gobe, ba su gama fahimtar wannan ba, sai ka ɗirka ka shiga cikin wasu manya-manyan masail wanda za su yi maka tawaye daga nan. Ka shiga makawai ne bai iya ma sallah ba, bai iya tsarki ba, sai ka fara yi masa bayanin cewa yana daga cikin abin da sunna ta yadda da shi ka yi sallah da takalmanka, ko ka zo gaban shi kawai ka sa takalmin ka fara sallah. Ba zai taɓa ganewa cewa wai kai dan Allah kake abinka ba, kawai ka zo ne ka cuce shi, kuma abin da kake yi ma akwai reni ga Allah ta'ala. Saboda haka sai ka gaya wa mutane abin da a lokacin hankalinsu zai iya ɗauka. Dan kana iya gaya musu abin da hankalinsu a lokacin ba zai ɗauka ba, su kuma nan take su ƙaryata Allah, su ƙaryata manzo Allah, ka jefa su cikin wata fitina da tafi girman wacce suke ciki. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ma anta bi muhaddithin qauman la tablughuhu bi muhaddithin qauman hadithan la tablughuhu uquluhum illa kana li ba'dihim fitna. Ibn Mas'ud yake cewa da zarar ka gaya wa mutane wani abin da hankalinsu ba zai kai gare shi ba, to zai iya zama fitina ga wasu, zai iya zama fitina ga wasu. Shi yasa sayyidina Abubakar, sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ya haddace burgami guda biyu na ilimi, hafiztu min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa a'ayni min al-ilm. Yace ɗayan na baza shi, na fasa shi, na baza shi, shine wanda aka yi ta ji. Yace kuma ɗayan da zan baza shi, zan fasa shi, to da tuni an yanka ni. Malamai suka ce hadisan da yake faɗar inda ya faɗe su waɗanda suka shafi wasu fitan da za su faru, wataƙila da waɗanda wataƙila za su yi ruwa da tsaki a ciki. To wani yana da mabiya, yana da magoya baya, da ya je yana faɗar wannan hadisan zai ce eh to da shi yake, ƙarshe ya zama fitina, shi kuma wannan ya zama masa tashin hankali. To abinda al'umma, malaman al'umma suka yarda da shi, suka kuma yi ittifaki a kansa cewa babu wani abu na hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya buya. Idan ma Abu Huraira a lokacinsa bai iya faɗa ba, to wasu da suka zo daga cikin sahabbai an samu wannan bayanan. Saboda haka babu wani abu da ya buya daga cikin sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama, dan addini ne, addinin kuma da ya zo da shi na ƙarshe ne, babu wani annabi da zai zo daga baya domin ya bankaɗo wasu abubuwa da aka ɓoye. Saboda haka babu wani abin da ya ɓuye daga cikin sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ba a ji shi daga bakin Abu Huraira ba, an ji shi daga bakin wasu daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka nan mutumin da zai maka tambaya, ka fahimci cewa yana tambayan ne kawai saboda ya riƙa gwara kan malamai, ta yadda za ka ji cewa Ya zo yana ce maka na tambayi malam wane kaza akan mas'ala kaza, ya ce mun haramun ne, to kai me zaka ce akai? To kaga wannan so yake ji maganar ka, ya ji tashi, kai kuma in ka ce halal to shikenan sai ya zo yana yadawa. Kaga kenan ka warware maganar ɗaya malamin, shi ma kuma ya motsa ya ce zai maka martani, kai ma ka ji ka ce za ka yi masa martani, shikenan sai ka ga malamai sun rukume. To idan ka fahimci haka, to kana iya ɓoye masa, kana iya ɓoye masa fatawar ka, ƙi ba shi fatawarka a kai, saboda ba ya da kyakkyawan ƙasidi a ciki, ba ya da kyakkyawan manufa a ciki. Kakka ba shi fatawarka. Za ka fahimci haka daga irin yadda zai maka arjin fatawar, don akwai waɗanda suke wannan. Ko kuma ka fahimci cewa ɗan abu sauƙi ne kawai, ɗan tatabbu'ur rukhas ne kawai, abu ne yana son a halatta masa shi, ya ɗan taɓa wannan malamin ya ji ba sauƙi, ya je ya taɓa wannan malamin, yana so har sai ya samu wani ɗan laɓo-laɓo haka don ya halatta masa abin, shi kenan. To kaga shi ma wannan in ka fahimci haka yake tatabbu'ur rukhas, ka fahimci cewa malamin farko da ya masa fatawa kana ahlan lil fatwa, ya cancanci ya masa fatawa, amma kuma ya dage so yake ya samu wadda tafi wannan sauƙi, to kawai ka sha masa kunu, ka ƙyale shi, kar ka buɗa masa ƙofa. Wanda ya halatta, don abin da yake son yi tatabbu'ur rukhas wani abu ne wanda zai iya kai shi zuwa ga kafirci ma, garin neman gira sai ya rasa ido, to kakka buɗa masa wannan ƙofar. Amma inda za ka gane cewa wanda ya bashi ansa farko laisa ahlan lil fatwa, bai cancanci a ansa fatawa ba, ya tambayi wani jahili ya yi masa fatawa bisa jahilci, da kana jin fatawar ka ji fatawa ce ta jahili, to wannan gara ka gara masa, ka gaya masa gaskiya, wannan ba ka ɓoye masa ba. Haka nan wanda zai maka tambaya ka fahimci cewa tambayarsa tambaya ce ta ta'annuti, ta ƙure, kawai so yake ƙure ka, ba ta neman ilimi ba ce. Ya san matsalar da yake tambayar ka, amma so yake ji yaya kai ka sani ko kai baka sani ba, shi ya sani. To irin wannan shi ma kakka ansa masa, baka ɓoye gaskiya ba kuma, saboda tambayar shi ba tambaya ce ta neman ilimi ba, tambaya ce ta ta'annuti, tambaya ce ta ƙure. Haka nan wanda zai maka tambaya ta kacici kacici, wata tambayar kana jinta ka san kacici kacici ne. Wani sahabi ne aka ce ya taɓa kaza kaza, bai taɓa yin kaza ba, to kana jin wannan ka san kacici kacici ake, yana so ya ansa. Akwai waɗanda suke yin tambaya ta musabaka, an ba da wata musabaka an ce duk wanda ya ansa akwai wata kyauta, to sai ya baje musabakar a gabansa, ya sa waya a kunnensa, ya buga, ya ta buga malamai suna ba shi ansa yana tik. Kaga wannan ba ilimi yake nema ba, yana so ne ya ci musabaka. To galibi duk wanda zai maka tambayar musabaka, in ka sanya ake zuba musabaka za ka gane. Yana yi za ka ce wannan musabaka ce, ai so ake a gane kai da wanda ya karatu da wanda bai karatu ba, a gane waye zai ci musabakar. Amma in kowa zai buga malamai ai ta gaya musu, to kaga ai ba kai ka ansa ba, ni na ansa, kuma duk abin da za a bayar ba kamun za ka yi ba, kayan ka za ka riƙe. To kaga wannan akwai abin nan a ciki. Ka je ka yi bincike ko ya karanto wata jumla, mala a wani littafi aka faɗi wannan jumla, to kana ji ka san magana ce ta musabaka. Ana zaman lafiya. To saboda haka dukkan wata tambaya idan mai ita ba ya nufi ilimi ba, to in ka ɓoye masa baka ɓoye gaskiya ba. Ba shi da ikon ya jawo maka aya, Allah ya ce kada ka ɓoye ilimi, latubayyinunahu lin-nasi, ba irin wannan tambayoyin ba. Amma in ba haka ba, duk wata tambaya wacce take buƙatar mutum ya san iliminta, ka fahimci cewa mabuƙaci ne, to sai ka ansa masa.
Allah ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun, wa antum ta'lamuna, alhalin kuna sane. Wanda wannan zai ƙara maka munin, wato zai ƙara fito maka da munin aikin. Sun gauraye ƙarya da gaskiya, sun kuma ɓoye ƙarya alhalin suna sane, ba wai bisa kuskure ba, ba wai bisa rashin sani ba, ba bisa rashin, wato ba bisa rashin dace ba, a'a da gangan suka yi, tare da sun san cewa yin haka akwai cutarwa mai girma da za ta shafi wasu. Wasu za su ɓace su bar hanya, wasu za su kama hanyar wuta, amma duk da haka suka ɓoye gaskiya ko suka gauraye gaskiya da ƙarya. Sannan a wannan ayar za mu fahimci wato daga ƙarya in ba gaskiya ba to sai ƙarya. Babu wani abu shi ba gaskiya ba shi ba ƙarya ba. Abu biyu Allah ya faɗa, talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Kamar yadda Allah ya ce fa ma za ba'da al haqqi illa ad-dalal wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Dhalika bi anna Allah huwa al haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwa al batil. Saboda ka babu wani abu shi ba ƙarya ba shi kuma ba gaskiya ba, wai shi tsakiya babu shi. Ko ya zama gaskiya ne, in ko ba gaskiya ba ne to ƙarya ne. Babu wani abu tsakiya, shi neutral ne. Ka san akwai wanda baya tare da nan baya tare da nan, abubuwa ne sun yi hannun riga, shi baya tare da waɗannan shi baya tare da waɗannan. In kai magana ce shi neutral ne, shi muhayid ne, ba ruwansa. Babu wannan dan ba ruwanmu, babu wani dan ba ruwanmu. Dole kai ruwa, ko kai ruwa da gaskiya ko kai ruwa da ƙarya. Amma ba za ta yi ka zauna kai ba ka da addini ba, ba ka da addini. Akwai irin waɗannan. To abin da Alƙur'ani da sunna suke nuna mana abun biyu ne kawai, daga gaskiya sai ƙarya. Wani zai iya cewa to ai in aka ce ga haram ga wajib ko ga makruh ga mandub, akwai wani abu a tsakiyar su shi mubah. Wani zai iya bullowa da nan ya ce to ai akwai mubah, to a ina zaka sa mubah? To shi mubah batil ne ko haq ne? Tambaya za, batil ne mubah? In ya ce a mubah ai ba batil ba ne, to in ba batil ba ne haq ne. Sannan duk abin da zai tike ka zuwa ga abin da yake gaskiya, ko da asalinsa mubah ne, shi ma ya zama haq. In zai tike ka zuwa ga wajibi ya zama wajibi. In zai tike ka zuwa ga haramun ya zama haramun, ya zama haramun. Yanzu wasanni, in wasa ne wanda za ka ji ƙarfi domin ka iya bautar Allah ta'ala, wasan ya zama gaskiya, ya zama haƙ. In kuma a'a za ka yi tirenin ne ka motsa jikinka don ka yi mugunta, ka cuci wasu, kaga wannan tirenin ɗin ya zama batil. Saboda ka shi a karan kansa ina zai kai ka? Dole dai ko dai ya taimaka maka kan abin da yake gaskiya ne, ko ya taimaka maka kan abin da ke ƙarya ne. Saboda ka babu wani abu sunan shi, shi ba gaskiya ba, shi ba ƙarya ba. Dole sai ya ɗauki ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori guda biyu. Haka nan ayar tana nuna mana wajibi ne a riƙa fito da gaskiya. Kada a barta yayin da wani zai yi ƙoƙarin kawo shubha don ya ɓatar da mutane da kan hanya. Kada a yi shiru a ƙyale shi. Dole a samu wasu da za su bayyana cewa abu kaza ɗin nan da yake faɗa ba gaskiya ba ne. Talbisul haqqi bil batil ne. A fito a faɗi abin da yake gaskiya ɗin. Uslubi ne na Alƙur'ani, ar-radd ala ashabil batil. Uslubi ne na Alƙur'ani, yayi raddi ga Yahudu, yayi raddi ga Nasara. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Allah ce tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ubangiji ta'ala bai yi shiru ba sai da ya maida musu martani. Haka nan ya maida martani ga ya maida ga mushrikai, sai qul ladzina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala nahnu law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min shay. Allah ta'ala ce kazalika kazzaba alladhina min qablihim hatta zaqu ba'sana qul hal 'indakum min ilmin fatukhrijuhu lana In tattabi'una illa dhanna wa in antum illa takhrusun. Qul falillahi alhujjatul baligha walau sha'a lahadakum ajma'in. Ubangiji ta'ala bai yi shiru ba sai da ya musu martani. Wa ma qadarullah ka qadrihi id qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa. Sai da ya musu martani. To haka za mu ga Alqur'ani duk sanda za a koro da wata shubha to ba zai yi shiru ba sai ya mata martani. Wanda yake nuna maka duk sanda za a samu wanda wasu da za su riƙa fito da ƙarya, to lalle ne yana daga cikin usul na Islam a riƙa fashin baki ana bayanin cewa abu kaza fa ba gaskiya ba ne, abu kaza shine gaskiya, abu kaza ba gaskiya ba ne. Wannan kuma shine zaman lafiya. Wannan shine zaman lafiya na al'umma, na kowace irin al'umma a kowane zamani. Kamar yadda Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, kullum ya zo zai karatu ce karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga al'umma. In ana aiki da abin da aka karanta to za a zauna lafiya, in ba aiki da abin da aka karanta to Allah zai ta jarrabar al'umma. Allah ta'ala ce wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in, ko kuma ku tsayi da sallah, kuma ku ba da zakka, kuma ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Allah ta'ala ya ce wa Ahlul kitabi kuma ku tsayar da sallah. Su suna abin da suke ganin sallah ce, ibadar su suna kiranta sallah su ma. To kamar a nan Alqur'ani yana cewa abin da kuke kira sallah ba sallah bace. Ku zo ku yi sallah gangariya, ita ce sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ita ce sallah. Amma wannan tangadin da kuke yi ba sunan shi sallah ba. Sallar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ku tsayar da ita bisa sharuɗa shine sallah. Ku yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ku ba da zakka, ku ba da zakka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama lokacin shi ke shugabanci, shi ke karɓar zakka. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake karɓar zakka. Don haka ko da a junanku kuna fidda dukiyarku ku ciyar da junanku, ba wannan ake magana ba. Ku ɗauko zakkar da musulunci ya zo da ita ku ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa Allah ta'ala a gabe ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u, wato ku yi sallah tare da masallata na al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana ku kasance tare da su, ku kasance wani ɓangare na cikin su, ku kasance tare da su, ko minhum wa kunu ma'ahum. Saboda haka ko da a can kuna yin abin da kuke ganin sallah ce, sallar da kuke ba ta da amfani. Ma kana salatu inda albayti illa muka'an wa tasdiya, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa dangane da mushrikai. To su ma wannan sallar su ba wata sallah ce suke ba. Sallar da za su yi da ake buƙatar su ita ce sallar da za su yi wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, kuma su kasance tare da muminai. Kama a ce ku kasance tare da muminai cikin mafi kyan ayyukansu, abin da suka fi komai keɓantuwa da shi, wanda shi ne sallah. Da yawa daga cikin malamai sun yi hujja da wannan ayar a bisa wajabcin sallar jam'i. Imam al-Qurtubi a cikin littafinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an ya yi magana mai faɗi akan matsala ta jam'i da limanci, ya faɗaɗa, kuma wannan tana daga cikin ayoyin da malamai suka yi hujja da ita akan sallar jam'i. Warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. An kirawo sallah ruku'u saboda ruku'u yana da ɗaya daga cikin manya-manyan rukunai na sallah, idan babu shi to babu sallah. Sannan Allah ta'ala ya ci gaba da cewa ata'muruna nasa
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum, yanzu za ku riƙa umartar mutane bil birri da aikin alkhairi, wa tansawna anfusakum, ku kuma ku riƙa mantawa da kawunanku, wa antum tatluna alkitab, alhalin kuna karanta littafi, afala ta'qilun, ashe ba za ku yi hankali ba. Wannan kira ne Allah ta'ala yake yi musu, yake yi wa Yahudu, yake gaya musu cewa lalle sun yi babbar asara, sun kai matuƙa wajen gurɓacewa da lalacewa, har ya zan suna tsayawa su yi wa mutane wa'azi su ɓakar da su, Su karantar da su, amma kamar yadda mai sana'a yake sana'arsa ko ɗan kasuwa yake kasuwancinsa, kawai abin da suke buƙata shine su samu mukami na shugabanci a cikin harkar wa'azin, ko kuma su samu albashi ko abin da suka kasance suna karɓa daga mabiyansu. Wannan shine kawai bukatarsu, ba wai bukatarsu su ga cewa wannan abin da suke karantarwa ɗin ya yi tasiri ba, kai bai yi tasiri ba har a karan kansu, domin suna yin abin da su kansu sun manta da kansu, ba sa aiki da umarnin da suke bayawa wasu, ba sa hannuwa daga hanin da suke hana wasu. Suwaye Allah ta'ala ce a ta'muruna? Su ne duka Banu Isra'il, wanda zama duk wasu Banu Isra'il wanda ake magana da su tun farkon ayoyin, ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, to su din ne dai Allah yake cewa a ta'muruna, kwa yi umarni, ku yi umarni. Kaga anan kenan kowane ɗaya daga cikin ku, kowane ɗaya daga cikin Banu Isra'il wannan maganar ta shafe shi, domin a matsayinsu na waɗanda aka ba su littafi dukkaninsu sun sha ji kuma sun sha karantawa Allah ta'ala zai aiko annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Kaga ashe dukkaninsu sun san abinda Allah ta'ala ya aiko annabi, sun san wato aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama yana na a rubuce a wajensu, sun san da wannan. To amma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai suka kafirce. Kuna umartar Larabawa cewa za a aiko wani annabi, kuna gaya musu, yanzu kuma ga annabin ya zo ku kun kafirce. Wato kaga kun yi umarni da wani abu yayin da ku kuka manta kanku lokacin da abin ya zo ba ku yi aiki da shi ba. Ko kuma ya kasance ana magana ne a nan da malaman cikinsu, a ta'amuruna nasa, su malaman da suke cikinsu, masu karantarwa a cikinsu, su Allah ta'ala yake magana da su a nan. Duk da ya kawo sigar jam'i, saboda in aka yi magana da ƙabila ko da wata jama'a, to kowanne daga cikin wannan jama'ar maganar da ta shafe shi, wato abin da ya shafe shi shine wannan maganar take gudana a kansa. Saboda haka abin da ya shafi waɗannan malamai shine abin da ya shafi wa'azi da karantarwa da suke yi, amma ba sa ɗabbaka abin da su suke karantarwa. Saboda haka su ne abin da Allah ta'ala, wato su ne waɗanda Allah ta'ala yake magana a nan. A ta'muruna nasa, annasa sai ya zama ko dai a cikin karantarwarsu ga 'yan uwansu Yahudawa, ko a cikin karantarwarsu ga Larabawa. Saboda haka annas anan ana nufin sauran Larabawa gaba ɗaya, ta yadda suke gaya musu cewa akwai annabin da Allah ta'ala zai aiko. Wannan yana nuna maka yadda malaman Yahudu da Nasara a wannan lokaci suka kai matuƙa wajen watsi da ɗabi'u na ƙwarai da abin da addininsu ya karantar da su ko annabawansu suka karantar da su, wanda har ta kai abin ya zama musu al'ada. Abin da duk ya zama maka al'ada, to kakan manta da muninsa. Ko da a ce da can ka taɓa sanin mummuna ne, yau da gobe, yau da gobe, mumarasar da kake yi, aikata wannan abin da kake yi, ya sa har ma baka jin cewa abin da kake yi ba da kyau. To kaga anan da Allah ta'ala ya ce wa tansawna anfusakum, ya nuna cewa ɗabi'ar ƙin aiki da abin da suke faɗa ko aiki da abin da suke hana mutane aiki da shi ya zama musu al'ada, har sun manta cewa ma abu ne mummuna. Saboda haka suna yin su kai tsaye ba tare da suna jin wani abu ba. Galibi wani lokaci mutum mai aibi yakan ga aibin wasu saboda su yana ganin nasu, amma aibin da ke tare da shi baya ganin sa, baya damuwa da shi saboda baya ganin sa, saboda shi baya ganin sa, baya ganin nashi, da haka bai damu da nashi ba. Amma tun da yana kallon na wasu, to sai yakan damu da wannan. To galibi al'ada takan manta mutum ya gane, ya fahimci aibin da yake kai. Al'ada, abinda mutum ya saba yi yau da gobe, to yakan sa shi ya manta cewa wannan abin da yake yi bai da kyau. Allah ta'ala yana gaya musu cewa bai dace ba gare ku, ku Yahudawa, Ku riƙa umartan mutane bil birri. Albirru shine jima'ul khair, duk wani abin da yake ya tattaro alkhairi, abin da ya shafi ibada, aqida, mu'amala, ɗabi'u na ƙwarai, duk suna cikin kalmar albir. Dukkan wani abin da alkhairi ne aikata shi yana cikin albir. To kun kasance kuna umartan mutane bilbirri, ko kuma ba kwa yi, tare da cewa kuna karanta littafi. Wa antum tatluna alkitab, kun san abin da yake cikin littafin nan na umarnin Allah, da abin da yake so da abin da baya so, wanda wannan shi zai ƙara wato munin aikin da kuke yi. Da ma ba ku sani ba ne, watakila ya zama uzuri, to amma kun sani. Shi yasa ce afala ta'qiluna, shi ba za ku hankali ba. Wato abin da kuke yi ba abu ne na mai hankali ba, dan mai hankali har kullum ba zai riƙa aikata abin da ya san shi zai cutu ba, ya nuna ma mutane hanyar da za su bi su tsira, shi ya bi hanyar da zai halaka. Mai hankali ba zai wannan ba. To amma ku gashi kun san hanyar da kuke kai ba mai kyau ba ce, kuna kuma gaya wa mutane cewa ga hanyar da za su bi su tsira, amma ku kuma kun zaɓar wa kanku ku bi hanyar halaka. Ashe wannan yana nuna cewa abin da kuke yi hauka ne. Shi yasa Allah ta'ala ce afala ta'qiluna, ba za ku hankaltu ba, ba za ku dawo cikin hayyacinku ba. Saboda haka jimlar wa antum tatluna alkitab jimla ce haliya, kuma jimla ce itiradiyya, dan ta ƙara fito maka da abin da yasa za a yi mamaki. Abin da yasa za a yi mamaki kasancewar suna karanta littafi. Da a ce ba sa karanta littafi, wataƙila a ce jahilci ne yasa suke abin da suke yi. Amma wa antum tatluna alkitab, kuna karanta littafi, afala taqiluna, ashe ba za ku yi hankali ba. Malam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yake cewa manufa a nan Allah ta'ala yana zargin su ne akan wannan mummunan aiki, yana kuma faɗakar da su akan wato kuskuren da suke yi ga kawunansu yayin da suke umartar mutane da aikata alkhairi su kuma ba sa yi. A nan ya ce ba Allah yana zargin su ba ne cewa sun yi umarni da kyakkyawan abu ko kuma aikin alkhairi tare da su ba sa yi. A fahimta, ba Allah yana zargin su ba akan sun yi umarni da kyakkyawan abu tare da su ba sa yi. A'a, yana zargin su ne akan ba sa aiki da abin da suka yi umarni da shi. An fahimci wannan? Domin umarni da kyakkyawan abu aiki ne mai kyau kuma wajibi ne ga wanda duk Allah ta'ala ya bashi ilimi, ya yi umarni da kyakkyawan abu kuma ya hana abin da yake mummuna. Sai dai abin da ya fi zama wajibi ga wanda yake da ilimi, ya yi aiki da abin da ya yi umarni da shi, kada ya yi umarni da wani abu shi kuma ya ja ya noke. Kamar yadda Shu'aibu alaihi salam yake cewa qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Annabi Shu'aib yake cewa ya ku mutane, ya ku mutane na, ashe ba ku gani ba idan na kasance bisa wata hujja daga Ubangijina kuma ya mun wani arziki mai kyau daga wajensa, cewa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhakum anhu, ni fa ba niyata in saba muku wajen aikata abin da nake hana ku ba. In uridu illa al-islaha mastata'tu, abin da nake nufi ni in samar da gyara gwargwadon iko na, wa ma tawfiqi illa billah, gam da katarna da dace na daga Allah yake, alaihi tawakkaltu, gare shi kadai na dogara, wa ilaihi unib, gare shi kadai nake mai da alkawari na, nake mai da al'amari na. Saboda haka malam ya ce shi karan kansa umarni da kyakkyawan aiki wajibi ne, aikata shi ma wajibi ne. Ka yi umarni da kyakkyawan aiki wajibi ne mai zaman kansa, kai ma ka yi aiki da abin da ka yi umarni da shi wajibi ne mai zaman kansa. Ɗaya wajibin baya saraya don an sarayar da ɗaya. An fahimci me yake nufi? Ɗaya wajibin cikin wajiban nan guda biyu, umarni da kyakkyawan aiki da kuma aiki da abin da kai umarni da shi, kowanne wajibi ne mai cin gashin kansa. Dan ka sarayar da ɗaya to bai kamata ka sarayar da ɗayan ba. Da za a ce baka aiki kai da abin da kake faɗa, ya dace kuma ka yi shiru ka ƙi faɗa, Ya ce a'a, wannan ita ce mafi, wannan shine mafi ingancin magana daga cikin maganganun magabata. Akwai waɗanda suka ce wanda yake laifi la yanha ghayrahu anha, anna murtakib al-ma'asi la yanha ghayrahu anha, wanda duk yake aikata laifi to kada ya kuskure ya buɗe baki ya ce zai hana wasu, tunda shi ma yana yi, sai dai shiru. Mala ya ce wa hadha da'if, wannan maganar rauni gare ta. Wa adhafu minhu, ya ce abin da kuma yafi wannan rauni, tamassukuhum bi hadhihi al-aya, mutum ya riƙe wannan ayar, tunda Allah ya zargi masu faɗa su ba sa aiki da abin da suka faɗa, tunda ni ba na aiki ba zan faɗa ba, hujja ta kenan wannan ayar. Ya ce to wannan ya fi komai rauni, fa innahu la hujjata lahum fiha, wanda duk zai kafa hujja da wannan ba shi da hujja a cikinsa. Ya ce magana sahihiya, anna al'alima ya'muru bil ma'rufi wa in lam yaf'alhu, malami wanda ya san gaskiya wajibi ne ya faɗi gaskiya ko da shi bai yi aiki da ita ba. Sannan wa yanha anil munkari, ya hana mummunan aiki, wa in irtakabahu, ko da shi zai aikata wannan, ko da yana aikatawa. Abu Darda rahimahullahu ta'ala ko radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda yake cikin Siyar A'lam an-Nubala, yana cewa inni la'amurukum bil amri wa ma af'aluhu walakin la'alla Allah ya'juruni fihi. Nakan umarce ku da wani al'amarin da ni bana aikatawa, da fatan ni Allah ta'ala ya bani lada wajen umarta ku da na yi. Shi bai aikata ta yi wata sunna ce, wani abu ne na mustahabbi na nafila, shi bai aikata ba, amma zai iya cewa mutane su aikata. Idan mutum baya azumin Litinin da Alhamis kuma sai ya ƙi gaya wa mutane wannan sunnar, a yi magana ya ce to ai bana yi nima, dan me zan riƙa magana? To kaga ashe da malamai da yawa ba za su yi wannan magana, wannan sunnar ba. Umar dan Abdul Aziz yake cewa da a ce mutum ba zai yi umarni da kyakkyawan abu ba, ba zai gaya wa ɗan uwansa kyakkyawan abu ba, ba zai yi masa wa'azi ba har sai shi ya gama kintsa kansa gaba ɗaya, ya samu kamala wajen bautar Allah, ya ce to da mutane sun watsar da alkhairi, da an ɗauke batun wa'azi da faɗar gaskiya da hana mummuna, da masu wa'azi da masu ƙoƙari kai kawo wajen wa'azi da nasiha da sun yi ƙaranci a duniya. A ce sai kai ka gama kintsa kanka, ka gama cika, ka tumbatsa ta fuskar ibada, sannan za ka yi nasiha, sannan za ka faɗi abin da yake daidai, to da shi kenan jama'a da za a yi shiru. Alhassan al-Basri ya taɓa gaya wa Mutarrif ibn Abdullah ibn Shikhkhir, yake cewa da shi iz ashabaka, yi wa almajiranka wa'azi. Sai ya ce da shi ina jin tsoron in faɗi abin da ni ba zan aikata ba. Sai Alhassan al-Basri ya ce da shi yarhamukallah, Allah ya ji kanka, wa ayyuna yaf'alu ma yaqul, wane ne cikinmu duk abin da yake faɗa yana aiki da shi? Ya ce wa yawaddu shaitanu annahu qad dhafira bi hadha, shaiɗan yana gurin ya samu irin wannan hujja. Falam ya'mur ahadun bi ma'rufin wa lam yanha ahadun an munkar. Yace in shaiɗan ya samu wannan hujja shikenan ba wanda zai ƙara wa'azi ya faɗi gaskiya ya ce a yi ta ko ya kuma ya yi hani ga abin da yake mummuna. Haka nan Sa'id ibn Jubair, kamar yadda Malik yake cewa ya ji Rabi'a malaminsa ya ji daga Abdurrahman abin da ya ji daga Sa'id ibn Jubair yana cewa law kana al-mar'u la ya'muru bil ma'ruf wa la yanha 'anil munkari hatta la yakuna fihi shay'un ma amara ahadun bi ma'rufin wa la naha 'an munkarin. Yace ya ji Sa'id ibn Jubair yana cewa da a ce mutum ba zai yi umarni da mummunan da kyakkyawan abu ba, ba zai hana mummuna ba, har sai ya zama shi yawon kutatas ba shi da ko sofanan laifi. Yace to babu wanda zai yi umarni da kyakkyawan abu, ba wanda zai hana. Ku duba fa wannan magana ce ta magabata, sahabbai, tabi'ai, limaman shari'a, malam Maliku da malamansa tun a wancan lokacin. Ka duba wancan lokacin irin tsaftarsa, amma ga abin da suke faɗa. To ballantana yanzu da duk sai an rufe majalisai da ake karantarwa, da ba wani limami da zai hawa ya huɗu ba, sai dai hawa ya ce ayyuhan nas kawai ya sauko. Sai me zai faɗa to?
Idan wancan lokacin ga irin abin da suke faɗa, magana ba ta ƙare ba, lokaci kuma ya yi, dole mu dasa aya a nan, amma insha Allah sati na gaba za mu ci gaba. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.